Assalamu alaikum masu saurare. A ci gaba da kawo muku rahotanni game da shirye-shiryen zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisa da za a gudanar ranar 21 ga wata a jamhuriyar Nijar. Wannan loton za mu taɓo makoma da kuma muradun rukunonin jama'a daban-daban da ke zaune a wannan ƙasa, kama daga matasa zuwa mata zuwa tsofaffi kai har zuwa baƙi irin ƙabilar Ibo da suka zo daga kudu maso gabashin Najeriya, suke kuma sana'o'i iri-iri kama daga kayan lataroni zuwa kayan safaya zuwa kemis-kemis da dai sauransu. Bari mu fara da manyan gobe. Na sunanka?
Muhammad.
Me za ka ce game da matsalolin da ke damun ku yara?
Ne matsalolin mu na yawo na sai makaranta sai école.
Kuna fama da matsalar kamar rashin tufa da rashin abinci?
A ba mu rasa. Yau da za a yi na.
To kai fa ina sunanka?
Musa.
Musa, wace irin gwamnati kake so ta maka me?
Ni da aikin gida.
Wani iri?
Kama saboda duniya ta ci gaba. Ai su Hausa.
Eh? Ba ka jin Hausa? Ina sunan malam?
Salamu alaikum, sunana da farko dai Jibril Hussein. To da farko dai zan ce bisa matsala harkar kasuwanci yanzu dai ba a ci komi sai dai a ci alhamdulillah, sabili da muna son dai nan zuwa gaba mu samu shugaba mai adalci wanda zai fuskanci matsala kamar talakawa, tsohi, hakan ga dai marasa ƙarfi. To matasa dai duka abin da ke damu mu dai gaskiya matsalar rashin aiki ne.
Muhammadu.
Wace irin gwamnati kake so?
To mu dai muna son wadda za ta yi muna aikin da ya kamata cikin ƙasar mu ta Nijar. To mu matsalar mu muna son gwamnati ta yi muna aikin da ya kamata mu samu ci da koshi cikin ƙasar mu ta Nijar. A to gaskiya matsalar lakol babu ta. Matsalar lakol daidai na wace biske école ɗin an gyara su lamai.
Ina sunan Hajiya?
Sunana Kadi Garba. Mu abinda muka so ga gwamnati dai Allah ya shirya mu, Allah ya ba mu gwamnatin ƙwarai da yana gani muna samun mu, kasuwannin mu duk yayi na ƙwarai. Shine yanzu muna buƙata. Mu matsalolin da ya dame mu na mata na kasuwanci, ko in kana da niyya kai wani dan abu har ka ba ta yi. Kaya ga sunan abu da muka so mu yi ciki ba mu samu hanya mu yi ciki haka nan. Matsala ga shi dai kala kala, kaya ga sunan tun wurin zakkuwa suya da cada, kuma ga haraka duk ta cakule muna, mu ba mu san wadda harkar nan ta ce ba. Game da siyasar jamhuriyar Nijar, abinda mu muka fata Allah ya ba mu shugaban na ƙwarai wanda ga diba muna haccin mu, wanda ga adana.
Ina sunan Hajiya?
Bai iya ba dai.
Hajiya, ina sunan ki?
Bai iya ba.
To me za ki ce game da rayuwa a yanzu?
Ni ban iya wani ce maka. Fita wurin waɗanke, ni ban iya ba.
Matsalolin mata fa? Hajiya.
Ban iya ba dai.
Wa ina irin abubuwa kike son gwamnati ta muku ku mata?
Ai wallahi ban iya ba. Ban iya magana ba.
Ke magana.
Muna na wace awo ba shi? Eh. Sa leda biyu. Leda biyu. Leda biyu gari.
Ina sunan baba?
Bizo. To kasuwancin nan dai shi ga tahiya. Awo aya yi kaɗan kaɗan. Eh. Zancen siyasa shi kuma Allah sa a gama lahiya. Eh, su yi da kyau. To wanda Allah ya ba matsalolin da suka iya walwala, walwala ya shi kai. Ko ba gane ba. Eh, in yau duk wanda ya ka iya walwala, walwala ya shi kai. Eh, wanda ga walwaluwa a walwale, wanda bai iya walwaluwa ka san ko an walwale rabo rababbe nan.
Haka.
Eh, ko rabon kuɗi akai wani bai samu.
Lallai ka.
Allah ga ruwa sai ka iska ga shekara wata waje shidda wani waje an yi wani waje ba a yi ba. To haka gwamnati yake.
To mun gode baba. Ina sunan malam?
Chibuzo Precious.
A shekaru nawa kai a nan ƙasar?
Na yi kamar shekaru 15 daga Nigeria ne.
Anambra State.
Suna haba-haba da baki?
Oh, sun yi na mutane na Hausawa na Nigeria. Oh, suna amsa kamar wanda sun zo da wani gari.
Na sunan malam?
Suna malam sai Ibro Computer. Saboda ni dan Bahaushe ne. Mama na yar Kano ce. So dai wanda Allah ya ba shi sa in ya yi ganye riyar nan kasa mu dai adal dai Allah dai.
Ya za ka ce game da siyasar nan ƙasar idan ka kwatanta da na Najeriya?
Dai muna so da yi mana mai kyau ga Nijar. Mu ma mu gode, ba mu so tashi hankali.
To ya za ka ce mutanen nan ƙasar suna da hankali, suna karɓan strangers, suna karɓan baƙi?
Eh, da dai lokacin da su ba su karɓe mu da kyau, amma yanzu kan sun gane, idonsu sun buɗe, sun san da gari bai yiwuwa babu baki. Garin da in ka zo babu baki sai dai ka gudu, ka san ba gari mai kyau ba, amma garin da kana gani akwai stranger duka harka yayi.
Siyasa.
Eh, na gani ana fara, ana so yi siyasa. Eh, na san komai zai yi daidai. Allah zai hida wanda yake so. Saboda Allah shine yake ba da miliki. Na san Allah zai ba wanda yake so miliki. Eh, na san dai Allah ya ba wanda yake so miliki, kowa zai ji daɗi. To Allah shine hannun Allah yake, ba na hannun mutum ba.
Sunana Kennedy.
To me za ka ce game da harkar kasuwanci a jamhuriyar Nijar?
Eh, dai harka dai sai dai kadan kadan, zamana yana tashi dai Allah ya da.
To me za ka ce game da siyasar nan ƙasar?
Siyasa nan kasa ba kamar Najeriya ba, ƙasar Najeriya babban gari ne. Amma siyasa nan gari ana yi shi babu komai, babu problem, babu abun ga. Mutane suna ta yi shi yadda ya kamata a yi shi.
To me kuka gani a nan da ya burge ku da kuke son 'yan Najeriya su koya?
To abun da yana burge mu yadda suna yi harkarsu. Kamar siyasa nasu dai ba tashi hankali ba, babu wani tashi hankali. Wanda ko ana yi shi, shi na sa yana burge mu, muna so Najeriya kuma haka.